Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Amfani da ayar Alkur'ani da Genevieve ta yi ya sa 'yan kudu fargaba, Kumurci ya roƙa wa Balaraba addu'a. Malam ya cicciki shirin mata a yau. Wani ɗan gajeren bidiyo da jarumin masana'antar shirya fina-finai na kudancin ƙasar nan, wato Nollywood, Genevieve Nnaji ta wallafa, ya tada ƙura, inda ake ta tattauna batun a shafukan sada zumunta na 'yan kuɗin, ana musayar ra'ayi kan lamarin. Gajeren bidiyon, wanda bidiyo ne na tunatarwa kan duniyar nan ba komai bace, lahira ita ce matabbata. Ya kasance da Turanci, inda ake nuna abubuwan buƙata na duniyar nan, ana bayyana wannan mafarki ne, ba gaskiya bane. Dan Allah, dan Allah ku farka, ku farka. Inda ake karawa da saka hoton Alkur'ani da dadduma da makabarta. Kana ƙarshe aka saka ayar Alkur'ani da ke cewa dukkan rai sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa.
This is not real. It's just a dream. Please, please, wake up, wake up, wake up. This is
Ko da jarumar ta wallafa wannan bidiyo, sai fa ya zama abin surutu da fargaba daga mabiyanta 'yan kuɗin kuma mabiya addinin Kiristanci, inda suke fargaba karfa a ce jarumar musulunta take so ta yi ko ta ma yi. In ba haka ba, tana Kirista, mai haɗa ta da wallafa ayar Alƙur'ani mai ban tsoro haka game da dadduma da kuma Alƙur'ani da makabarta? Ko da yake a ɓangaren story ta wallafa bidiyon, kasancewar tsarin story kuma na Instagram duk bayan awa 24 abin da ka wallafa a sashen zai ɓace. Amma wata mabuciyar dandalin na Instagram mai suna Post Journal ta kwafo bidiyon ta sake wallafa shi a shafinta gami da rubuta "Mafarki ne kawai." Jaruma Genevieve Nnaji ta wallafa wani bidiyo mai ɗaga hankali a shafinta gami da hoton Alkur'ani da kuma ayar Alkur'ani da dadduma sallah da makabarta. Allah dai ya sa jaruma kalau take. Mabiyanta sun yi ta bayyana mabambantan ra'ayoyi kan wannan bidiyo, inda wasu ke nuna damuwar su ƙarfin musulunta za ta yi. Wasu kuwa na bayyana ra'ayinsu da cewa ai a Najeriya kowa yana da 'yancin yin addinin da ya ga dama. Menene abin tashin hankali in ma musulunta za ta yi? Wasu kuwa na ganin kawai wallafa ce ta tunatarwa kawai, ba da wata manufa ba. Yayin da wasu ke ganin kowa kan ne jarumar ta kauce hanyar da ta yi amfani da Alkur'ani, wata kuwa cewa ta yi biri yayi kama da mutum. Ta ga dama ta daina bin kowa a shafinta, ta kuma canja gabatarwar shafin nata. Haka dai ake ta maganganu kan wannan bidiyo da Genevieve ta wallafa. Muna mata fatan kamar yadda ake mata wannan tsegun gumi kan zargin tana son shiga musulunci, Allah ya sa tana da rabon shiga musulunci. Amin. A nan kuma jarumi Sha'ibu Lawan Kumurci ne ya roƙi al'ummar musulmi da su daure su saka tsohuwar matarsa a addu'a, wato Balaraba Muhammad, a ranar da ta cika shekara 20 cif cif da rasuwa. Jarumin ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa Allah ka ji kan matata. Dan Allah masoyana, ina bara addu'a ku, yau matata ta cika shekaru 20 da rasuwa. An yi ta yi wa Balaraba addu'a da nema mata rahama, inda sama da mutane 35,000 ne suka yi tsokaci, wanda mafi akasarinsu addu'a suke yi wa marigayyar. Da fatan Allah ya yi mata rahama. Balaraba Muhammad da jaruma ce a masana'antar Kannywood da ta bada gudunmawa a fina-finai da dama, kamar su Furici, Dawayya, Matar Uba, Zainab, Tasiri, Maryam, Burin Zuciya, Riga 'Yanci, Tawakkali, Dafa'i da sauransu da dama. Ta rasu a ranar 16 ga watan Maris na shekarar 2002 akan hanyar Kaduna zuwa Kano, a yayin da ake hanyar kai ta ɗakin mijinta Sha'ibu Lawan Kumurci. Da fatan Allah ya mata rahama. Amin.
Da a ce na faware ka, zan biyayya a bayanka. Da a ce na faware ka, zan biyayya a bayanka. Bismillah ya Allah, ka taimaka min jalla, Rabbana ka yayan matsala, na yi roƙo da sunanka.
Rabbi ƙara salati ga ɗaha auren fati, yanzu yanzu zan ɗaga sauti idan na waƙe Shakka.
Sannu sannu masoyi, da kai nake yin yayi, ka miƙon ruwan sanyi na sha na koma cikin harka.
A nan kuma wannan shehin malamin Sheikh Lawan Abubakar Sha'ibu Triumph ne ya yi gargaza ga shirin nan da gidan talabijin na Arewa 24 ke gabatarwa na Mata a Yau, inda ya bayyana wata ajanda ce da aka zo da ita don rusa musulunci, amma su ma matan da ake amfani da su ba su sani ba. Inda ya bayyana inda aka ci gaba da wannan shirin, adadin zarawan da za a samu a ƙasar Hausa sai sun linka yadda ake yanzu. Ba tun yanzu ba ake 'yan rubuce-rubuce da suka ga wannan shiri da ma tashar ta Arewa 24, amma ba a taɓa ƙalubalanta su kai tsaye irin yadda malam ya fito da komai fili ba, kamar yadda za ku ji a wannan bidiyo.
Iyaye mata suna kwaikwayon waɗansu abubuwa daga wajen Turawa ko daga wajen wayayyun mata fitsararru. Wayayyun mata fitsararru. Wayewar da babu addini a cikinta. Yanzu akwai wani lalataccen shiri da ake yi a wata tasha, wai Mata a Yau. Billahi lazi, in aka ci gaba da wannan shirin, to adadin zawarawan da yake a ƙasar Hausa zai ƙaru. Kuma bincikenmu ya tabbatar wallahi da gayya aka kawo shi. Duk wanda yake mu'amala da wannan gidan tibin zai gaya maka shiri biyu suka fi ba muhimmanci. Shiri na farko wannan hip hop ɗin, Zafafa Goma. Shi kuma ajanda ce ta alalata mana samari. Yan haddar ƙur'anin da suke su daina, karatun bokon da ya ɗan rage mana wanda aka yi mana rata ya watse, yaranmu su koma fitsararru marasa kunya masu zazzabo da wando ƙasa, alama ta 'yan neman maza. Wannan shine ajanda. Duk mutumin da ya zama baƙo a wannan shirin, kyautar da ake masa ta musamman ce. To shiri na biyu na lalacewa sai wannan Mata a Yau ɗin. Ba ca muka yi su matan da suke gudanar da shirin ba lalatattu ne, amma muna haska musu su ba su san ma ajandar da aka shirya ba, aiki ake da su ba su sani ba. Kaga mace ta zo ta saki kalma, kalmar da ba ladabi har ga Allah, har ga Allah. Ya ma za a ce ai wa mace kaza? To ya kike gaya wa Allah da ya yi ta? Yanzu Allah kike wa gyara ko annabin da ya zo da shari'a su kike wa gyara? Mutanen da dukkaninsu in ka sa musu Ahalari ba za su iya fassara maka shi ba, amma za ka ji suna fatawa. Ai ko a addini ma addini bai ce kaza ba, to wani addinin? Abin tambaya dai, wani addinin? Kuma wani abu da har yau mutane ba sa ganewa, Bahaushe ya yi hikimar zance, ya ce duk wanda zai baka riga ka kalli me ta wuyansa. Yanzu a ce bazawarar da ta ƙi zaman aure ita za ta zo ta koyar da zaman aure? In fitsari banza ne mata ka za ta yi man? Ko kuma riƙaƙƙiyar budurwar da bata samu mijin ba, ballantana ma ta shiga ta san duniyar, ita yanzu za ta zo ta koyar da aure? Ko kuma tsohuwar da bata san mutuncin kanta da ƙimar kanta ba, kina tsohuwa ai shekara kaza, ai shekara kaza, ki fito TV da jambaki da jagira, wai kina waskane, wai ki zaki koyar da zaman aure? A ba dai irin wannan ba. To amma wani irin zaman auren zaki koyar shine abin tambaya. Ko shakka babu akwai matan da suka cancanta su koyar da zaman aure, suna nan a gidaje, dattawa wanda suka ga jiya suka ga yau. Macen da zaka ji an ce shekararta 40 a gidan miji bata taɓa yaji ba, shekararta 50, kuma har yanzu wallahi akwai su. Wallahi ko sati 2 ba a yi ba wata bayawa Allah ta kira ni ta ce yau shekarar mu 58 da mijina, ‘ya'ya 11 muka haifa malam, amma shida sun mutu, biyar suka rage mana, yanzu ma ɗaya ce cikin biyar ɗin ta mutu. Akan rabon gadon ta take min tambaya. To kaga irin waɗannan su ya kamata a kawo su rayuwar aure. Shekara 58, kaga kaddara a shekara 10 aka yi mata aure, yanzu a ce tana da shekara 60 da nawa, takwas. Ai kaga wannan ta mori jiya aure kuma tana da abin faɗa a aure. Sannan wacce za ta karantar da aure a ƙasar Hausa ya kamata ta san al'adar Bahaushe, ta san al'adar Bahaushe. Ba wata al'umma da za ta saki al'adarta ta kama ta wani kuma ka ce rayuwarta za ta yi kyau. Al'ada aba ce mai matuƙar muhimmanci in bata ci karo da addini ba. Babu ta wanda ta fita wani, hatta al'adar Larabawa bata fita Hausawa ba, in dai tsantsagwaron al'ada ce. Saboda kowace al'umma Allah ya santa, ya aje mata al'adarta, kuma ƙimarka tana cikin al'adarka. Ba yadda za ka yi kai kima ka saki al'adarka ka tafi kwaikwayo, wallahi ba za ka yi kima ba, ba za ka yi daraja ba, saboda abin bai dace da kai ba.
Yanzu yana daga cikin hanyoyin da muke ta ɗiban cututtuka. Ai abinciccikan mu muka sake muka tafi na wasu. Su abincin zai dace da su a garinsu, shi aka shayar da su, da shi aka haife su. Amma mu tun da muka saki namu sai mu ta tantal batete. Gari ba ƙarya ba ne, al'ada ba ƙarya ba ne, yanki da yanayin duniya ba ƙarya ba ne. Mutanen Makka da suka yi hijira suka bar Makka suka koma Madina, cututtuka suka rinƙa yi. Ai canjin yanayi ba ƙarya ba ne. Abincin wani gubar wani. To balantana kuma al'ada, ga yadda wani yake ɗaukar suke tarbiyyar 'ya'yansu, ga yadda suke kaza, ga yadda suke kaza. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Dole ne in za ka ɗora al'ummarka akan turba sai ka tuna mata jiya, domin a rayuwar iyayenta da kakanninta ta yi nasara, kuma ba yadda za a yi rayuwarta ta sake yin daidai, ta sake nasara, sai ta koma turbar jiya. Imamu Malik ya ce la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen al'umma baya gyaruwa sai da abin da farkon ta ya gyaru da shi. Ya al'adar malam Bahaushe yake, ya yake wajen tarbiya, ya yake wajen zumunci, ya yake wajen zaman kishiya da kishiya, ya yake wajen zaman makoci da makoci, ya yake wajen zaman wa da ƙani. To in Hausawa suka koma asalinsu sai al'amuransu su gyaru. Duk wanda kaga al'amuransa sun taɓarɓare ya bar gida, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Allah maɗaukin sarki.